Ki wuta sai in miji ya yahe maki. Ku mutunce ma abokin zama. Annabi ya ce kai, a taƙaice dai ban ya da ganin masu ragaggen hankali da addini ba da mafi rinjaya ga ma'abuta hankula daga cikin ku. Har yau dai matar sai ta ce, to me rashin hankalin manzon Allah da addinin mu? Ya ce shin Allah ya ce shaidan mace biyu bakin shaidan namiji guda take? To ina masu cewa an zalunci mata, an hana masu haƙƙinsu, ana hihita maza ba a fifita su, ba a fifita su. To gashi Allah ya ce shaidan mace biyu bakin shaidan namiji guda take. Allah ko ba a yi mai gyara? Ke da ka bi a ma Allah gyara a daidaita ki da namiji, Allah ya ce ba daidai kike ba, an aza namiji a kanki. Sannan kuma cewa masu ragaggen addini kuke, akwai wata ibada ba naka ce ba, ibada ce Allah ya sa maku. Kuna kwanuka ba ku sallah saboda jinin haila ko saboda jinin haihuwa. Shi ko namiji ba sadda za shi rasa sallah, ko da yana kwance inda ana gaisa yana cewa hoho, yana cewa in goya, Allah ya sauƙaƙa, ce amin, to shi sallah. Amma ku akwai kwanukan da hankalin ku da komi, amma ba ku sallah. Kuma Allah bai zarge ku ba. Muhammad Allah ya ce to kun ji abin da dalilin fifikon maza a kanku. Don haka ina kira ga iyayena mata da yanni mata da ƙannina mata da ɗiyana mata da jikokina mata, ku tsaya inda Allah ya tsaida ku. Abinda aikin ku, yadda an ka ce mu bi Allah, an ce ku bi. Duk ibadar da an ka aza mana, an ce ku yi. Amma yaƙi in ba rasawa an ka yi, bala'i ya turbo cikin ƙasa ɗaya, an ka ce kuma ku ɗauki taɓare da maciyoyi ku bi kahirai a zo a kashe su. Amma to an kai ku zanna gida. Sai wasu ‘yan kaɗan daga cikin ku, akwai nasin nasin a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa suna sama mayaƙa magani, ana barin tsaron su saboda ba a barin maza. Ta kai ta yaƙi, mace aka ban masu, ita za ta sa masu magani, ita za ta tsare su, ta masu hita har sanda an ka ƙare ki yaƙi. Amma in ba haka ba, abinda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah cewa ya ku zauna cikin ɗakunanku, komi kuka so a kai maku, iyakar gatanci annan. Mace in ta kai biloniya, cewa an kai mijinta ya ci da ita. Ta kai biloniya, in ta mutu, cewa an kai mata likkafani, ba riba cikin dukiyarta ba. Shin wanda aka wa gatanci a tai a bido a kawo maki ki ci yanda kika so, har ki ga wani ba ki so nai ki bar shi nan, to kuma kin ce duk da haka ba a dai miki adalci ba. Sai dai kin hito ga kujera ki ga ta miji kun jera wuri guda. Wanda Ummul mu'minin a Fatimatu Zahra alaiha salam wa radiyallahu anha, an tambaye ta, ya ke diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi mi alherin ɗiya mace, mi wani alheri aga ɗiya mace? Fadima ta ce kada ta ga ɗa namiji, kada ɗa namiji ya gane ta. Kada ɗa namiji ya gane ta, kada ta ga ɗa namiji, shi alherin ɗiya mace. Shi a dalilin ta fassarta ayar wa qarna fi buyutikunna, ku zanna a cikin ɗakunan ku. Akwai ayyuka da an ka arewa, an ka ware ma mata su yi, waɗanda maslaha ce gare mu gare su, sha'anin haihuwa, sha'anin ungozoma, duk su adda haƙƙi, ko likita in ana iya samun mace, ita za ta kula da sha'anin haihuwa, tiyata ita za ta kula da sauransu da sauran abubuwa. Amma sauran abubuwa da kuka gani an ce maku haƙƙi, tunda dai Allah ya ce a ba mace rabo guda, a ba namiji rabo biyu, wanda ana nan ana ta ƙoƙari. Turawa sun ce saboda mi zaluncin su an kai an taushe masu haƙƙi. Haka nan yanzu wajen constitution an ka ce aiki sai dai an raba daidai, yadda an ka ba maza ministoci a ba mata ministoci, daraktoci da famsif famsif.
To ana nan an fara, Allah ya bada ikon gyarawa. Abin na faɗi daidai wurin ga Allah ka ba mu lada tai, wanda na yi kuskure Allah ka yahe mini, kuma Allah ka shahe kuskure a cikin zukatan waɗanda jiya. Allah, ni da ku da duk wanda ya ji, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah kawo mana zama lahiya a wannan ƙasa. Allah ka sa dalilin wa'azin ga waɗanda sun ka jiya, Allah ka sa mu yi amfani da shi. Allah ka sa kuma ya zama jagora ga dawar zaman lahiya.
Amin malam.
Shugaban da Allah ya ba mu, Allah ya masa jagora.
Amin malam.
Allah ka taimaka mashi da shi da muƙarrabai ne.
Amin.
Allah Ubangiji ka aza su ga abin da as-sawaba.
Amin malam.
Wanda an ka ɗora mu nauyin mu tun daga 'yan majalisar zartawa, kwamishinoni da an ka naɗa, da 'yan majalisar dokoki, Allah ya ba su ikon kwatanta adalci.
Amin malam.
Haƙƙi yana nan bisa gare ku, Allah ya ba ku yin saukewa, kuma Allah ya sa muku biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.